Alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Mahadi Ado Ibrahim. Kamar yadda kuka sani, darasin mu ne zan nuna muku inda zaka yi amfani da touch, zaka yi ka ɓoye hotunan ka da bidiyo da dai wasu sauran document na cikin kan wayar ka, wanda mutum ko da ya zo bincike zai iya gani sai ya ɗauka ai wannan torchlight ce, menene a ciki wannan hanyar. To zan nuna muku, idan ka kalli bidiyon na tun daga farko a ƙarshe, zaka ga wannan sabon salo na ɓoye abubuwa ta. To amma kafin nuna muku, akwai guri da aka rubuta subscribe, ku danna min shi, sannan kuma ku danna min ƙararrawar sanarwa yanda za ku dinga samun sababbin shirye-shirye na da zarar na saki.
To assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamar yadda na ce, zan nuna muku yadda za ka ɓoye hoto ko wani abu haka na kan wayarka a cikin cocilar wayarka, ma'ana torch irin wadda ake amfani da ita a kunna haske ta kan waya. To abin zai zama abin mamaki a gurin wasu, kuma wannan hanyar da zan nuna muku, idan mutum ya kula da ita, ita ce hanya wadda tafi kowacce tsaro ta ɓoye abubuwa wanda mutum hankalinsa ba zai taɓa kawowa kan abin da kai ba. Abu na farko da za mu fara yi, sai ka zo sai ka shiga cikin wannan Play Store. Kana shiga cikin Play Store, sai ka zo sai ka rubuta touch, tor, sai ka ce ch, sai vault, vault. Kun ga haka kana yi, sai ka zo sai to kana yin searching, kun ga me ya nuna muku? Gashi nan ya fito. Wannan ita ce Torch Vault in wannan. Kun ga me? Mutum 2,000 sun yi reviewing ɗinta, mutum 100,000 abin da ya sama sun yi downloading ɗin wannan application ɗin. Sannan ɗan shekara 3 abin da ya sama shi zai downloading wannan application ɗin. Sannan idan kuka duba ga logonta, ku kula da icon ɗin yadda take a wannan. Idan ta yi, kun ga yadda take, ko da a ce za ka neme ta ka rasa, amma zan saka muku link ɗinta a description. Yanzu sai mu zo sai mu danna install, ba ta da nauyi. Sai mu zo mu danna install. Gashi nan muna yin installing yanzu. Ku dan yi haƙuri, network ne, kun san wani lokacin sai ya dinga yin slow idan kana yin abubuwa, amma yanzu insha Allahu rabbi zai gama. Yauwa, kun ga ya kai 40%. 2.85 MB ce, ba ta da nauyi sosai. To kun gani, gashi kana yi gamawa a haka. Yanzu ga ta nan ta gama downloading. Me za mu yi? Sai mu zo mu danna open haka. Kana danna open, kun ga me? Muna danna open, kun ga me ta nuna mana haka exactly cikin cocilar fitilar waya. Kun ga idan ka zo kai haka, kun ga nan gurin kunnawa ne. Yanzu misali sai ka zo ka danna. Kun ga in ka ja haka, ka ja da hannunka sama, zai sa maka allow touch light. Kun ga me aka ce? Allow touch to take photos and record video. Sai ka ce ok, allow. In ka ja shi sama kenan, sai ka danna allow. Kuma kana danna allow, torchlight ɗinka a kunne. In ka yo ƙasa, torchlight ɗinka a kashe. In ka yo sama, torchlight ɗinka a kunne, torchlight. In ka yo ƙasa, torchlight ɗinka a kashe. To kun ga yanzu ga ta nan a kunne. Bari mu kunna ku gani. Amma torchlight ɗin wayar ba ta kunnuwa. Ita wannan an yi ta ne don a ɓoye, a sa mutum hankalinsa ba zai taɓa kawowa a kai ba. Bari ku gani me nake nufi. Sai me aka ce a nan gurin? Kun ga ga wani guri, sai aka ce me? Long press. Idan kuka duba, aka ce me? Long press on the touch to open vault. Kun ga haka? Sai ka zo nan gurin, nan ake nufi da gurin long press, long press nan gurin, nan gurin, nan gurin ake so kai taɓa, ka danna, ka danne a kai. Bari ku ga me ake nufi. Sai ka danne hannunka, ka danna akan hannunka. Kana dannewa, kuma kana dannewa, kun ga ya fito da aka ce allow touch to access photos, media and other files. Ma'ana ka amince wannan abar ta yi amfani da hoto, ta samu damar shiga hotunan ka, media ka da wasu files da wasu abubuwa. Sai ka zo sai ka danna allow a nan gurin. Kun ga nan gurin da aka rubuta allow, sai ka danna allow. Kun ga kana yin haka, zai ce maka saka wa password din 1, kun ga 2 3 4. Kun ga na saka, ya ce a ƙara confirming. Amfanin wannan confirm din da kuke gani, kun ga ya ƙara cewa a ƙara confirm. Sai ka ƙara danna 1 2 3 4. Kun ga me? Sai ya ce min security question. Shi wannan security question din, ma'ana ko da wani yana ƙoƙarin buɗe maka account ɗinka, za a iya tambayar sa security question. Idan kana so ka zaɓi security question, nan gurin za ka zo. Kun ga wannan kala kala ne. Sai ka zo ka danna akan nan gurin. Dole sai ka yi wannan sannan za ka ci gaba, amma za ka iya yin skip. To amma kana so ka ƙara wa abin tsaro, sai ka zo sai ka danna akan kakkai skip, sai ka danna akan wannan aran da na danna. Sai ka zo aka ce a cikin wayannan tambayoyin wanne da wanne za ka iya amsawa wanda ba za ka iya mantawa ba. Shi ma yana zama a matsayin password ne. Sai ka zo misali sai ka ce who is your best friend? Kun ga nan gurin, wane ne abokinka, babban abokinka? Sai yanzu sai in danna a ciki. To za ka iya zaɓar ɗaya daga cikin wayannan, ba sai dole abin da na zaɓa ba, kowanne dai za ka iya zaɓa a ciki. To amma ni yanzu wannan who is your best friend ɗin zan zaɓa, waye babban abokinka, shi zan zaɓa yanzu. Sai yanzu sai in danna akai. Kana dannawa, ga guri nan, a nan gurin ake so sai ka rubuta enter a nan gurin, sai ka rubuta answer ka a nan. Answer ita ce za ta zama kamar password ɗinka.
Ko da ka manta pin ɗin, za su tambaye ka "Who is your best friend?" Za su yi ma wannan tambayar. To da zarar ka ba da ansar nan gurin daidai, za su buɗe maka shi. To sai mu zo misali, "Who is your best friend?" Bari in ce Mahadi, Mahadi Tech. Kun ga ka? Sai ka zo sai ka danna save a nan gurin. Ga guri da aka rubuta save nan gurin, sai ka danna. Kana dannawa, kun gani haka, save. Gashi nan na danna save ko. To yanzu mu kaddara akwai hotuna akan wayata, sai nake so zan ɓoye su, hoto zan ɓoye. Sai na zo nan gurin, kun ga guri na da aka rubuta me? Aka rubuta images, ma'ana hotuna nake so na ɓoye, ba na so a gansa a cikin torchlight ɗin nan kuma. Sai ka danna kan hotuna. Kana dannawa, kun ga haka, zai yiwo maka haka. To wannan na sa wannan hoton ne da za a kai, shi yasa ya nuno mu. Sai ka zo nan gurin, ga guri idan zaka sa hotunan da zaka ɓoye, ga guri nan, wannan gurin da ya nuna plus ɗin nan, kun ga haka? Sai ka zo sai ka danna akai. Kana danna zai kai ka cikin, zai ce maka ƙirƙiri wata sabuwar folder. Misali sai na ƙirƙiri folder, sai in ce misali, bari in ce misali hotunan misali ziyara. Mun kai ziyara ko muna da wasu hotuna da ya kamata a ce mun ɓoye, sai ka danna OK akai. Kana danna, kun ga folder ta ƙirƙiru, an ƙirƙirar maka wata folder, hotunan ziyara. Kun ganta nan? To ya za mu saka abubuwa a cikinta? Sai ka zo kanta sai ka danna akai. Kana dannawa a haka, ga wani guri nan, kun gani? Sai aka ce ma a nan gurin, ku ga me aka ce? Aka ce "Tap on plus", ma'ana nan kenan, nan ne plus. Aka ce "To hide photo", ka danna akan plus ɗin nan ka ɓoye hoto. Ma'ana sai ka zo nan gurin sai ka danna akan nan plus ɗin nan dan ka ɓoye hoto. Bari mu danna ku gani. Kun ga gashi nan na danna. Ina danna zai kawo ni cikin hotunan kan wayata. Kun ga me? Gashi nan ya kawo ni. To yanzu a cikin hotunan wayata, bari misali in ɗauki ga wasu. Kun ga wannan, misali ga wannan hoton a nan a cikin photos ina da hotuna guda bakwai. Kowanne zan iya zaɓa a cikin hotuna na in ce zan ɓoye kowanne na ga dama, ba sai wanda kuka gani na zo wannan ba. Kowane hoto a cikin wayarka za ka iya zaɓo shi za ka ɓoye. Misali ina da wannan photos, to kun ga hotuna guda bakwai ne a ciki, sai in danna a kai. Kana danna a kai, kun ga na zaɓi ɗaya. Kana ƙara danna, na zaɓi ɗaya, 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 na zaɓi ɗaya. Kun ga me? Na danna ko? Sai in zo nan gurin, ga guri nan. Kun ga nan gurin akwatin ya kamata na zo wannan mukullin kwaɗon nan, sai in danna akan kwaɗon nan, ma'ana rufewa kenan. Kun ga na danna kwaɗo, kun ga ya rufe min hotunan ziyara, ya rufe min su. To yanzu hotunan nan suna cikin nan gurin, mutane ba za su taɓa ganin su ba. Idan zan ƙara wani hoton ma, bari in ƙara wani ku gani, sai in ƙara haɗa wani hoto. Misali kawai in bar shi a 2020 kawai, 2020. Kun ga haka, sai in ce create. Ina danna akan create, kun ga ta fito. Sai in zo kan cikin nan gurin, sai in danna a cikin folder nan gurin haka. Kun ga ina dannawa akai, me za ta nuna min haka? Sai ta ce min in zaɓi hoto. Yanzu bari in zaɓi wannan hoton haka daga nan kawai, bari in ɓoye wayannan. Za ku ga me nake so na nuna muku akan wannan abin, shi yasa ku ga na ja lokaci haka. Sai ka danna akan wannan kwaɗan, gashi nan wannan kwaɗan. Ina dannawa akai, bari ku gani. Kun ga na danna akai, kun ga shi ma wannan hotunan sun ɓoye. To bari in nuna muku bambancin. Ita ma haka za ku iya yi wa bidiyo a cikin torchlight ɗin, haka za ku iya yi wa audio, za ku iya yi wa note da dai sauran wasu abubuwa haka. To bari in nuna muku bambancin waccan wannan application ɗin da duka sauran application na ɓoye abubuwa. Yanzu misali kun gani haka, bari ku gani, kun gan shi? Yanzu kun ga touch, hankalin mutum ba zai taɓa kawowa kan cewa a cikin wannan ka ɓoye abubuwanka ba, ko hankalinsa ma ba zai taɓa tunanin kan cewa to ai wannan torchlight ce ta kunna haske ce. To sai ya ce misali bari ya zo ya shiga, yana dannawa a kai, kun ga ba za ta ce mai password ba, ba za ta ce mai komai ba, za ta nuno mai gashi wannan ga ka a cikin hoto torchlight. Sai ka zo nan gurin, zaka ga mutum idan ya shigo ai zai yi ƙoƙarin zai kunna maka nan gurin. Yana shigowa zai ci ta ƙoƙarin haka, kun ga haka, zai ta ƙoƙari ya ce zai kunna, zai ce ai haske ne. To kuma bata kawo ba, fitilar bata kawowa, amma ana yin sa ne don a kawar da hankalin mutum. Kun ga na yi. To kai da kai abu idan kana so zaka buɗe, kun ga mutum haka hankalinsa ba zai kawo inda zaka buɗe ba. Inda zaka buɗe abubuwan ka gansu shine kawai sai ka zo nan gurin da aka rubuta touch ɗin nan, sai ka zo sai ka danna akai. Kana dannawa akai, kun gani, bari sai ka danne hannunka a jiki. Kana dannewa, kun ga ya kawo password. Yana kawo password, hannunka zaka danne a gurin nan kamar sakan 2 haka. Kun ga ya kawo password. Password din da muka sada zuwa 1 2 3 4, me zai buɗe. To sai ya taho da talla, bari tallan ya fita ku gani. Kun gani? To yanzu yana yin haka, a cikin hotunan nan muka ɓoye, sai mu danna a ciki. To kun ga wayannan su ne duka abubuwan da muka ɓoye a ciki. Idan mutum ya zo yana maka bincike, ba zai taɓa ganowa a cikin wannan torchlight ɗin ƙarfe ba. To wannan shine hanyar da ake ɓoye hotuna a cikin torchlight don a kawar da hankalin mutane, tunda mutane da yawa sun san da akwai application da yawa da ake amfani da shi don kulle Application kuma ana iya buɗe shi. To amma idan ka saka wannan torchlight ɗin, mutane da dama ba za su san kan cewa torchlight kake nufi ba.
Jama'a, da fatan kun ji daɗin abin da na koyar, ground da na kuskure kuma ku gafarce ni. Idan wannan shine bidiyon ka na farko akan channel ita, ina roƙon da Allah kai subscribe channel ita, sannan ka danna mun ƙararrawar sanarwa. Nagode.